Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wa Gari Ya Waya, kashi na 5 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maryam Liti Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Kar dai a manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Jollof mai kayan lambu na ɗora, sai kuma fefe cikin. Cikin sauri muke aikin don in samu in kammala a kan lokaci. Sai da na koma ɗaki na ɗauko nau'in magi kala-kala wanda Baba Indo ce ta bani shawara kan na bari sauran abokan zama na su san da kayan girkin da nake amfani. Na riƙa ajiye abina sai lokacin da zan yi amfani da su. Tuni gida ya haukace da ƙamshi mai daɗi. Muna aikinmu muka tsinkayi murya Halima. Indo, aikin kika soma ban fito ba? Me kike yi haka gida duk ya cika? Haɗa idon da muka yi sa ta haɗiye sauran maganar tata. Sai ta ƙara tamke fuska. Don ita kullum cikin tsare gida take. Bata amsa sannan da nake mata ba. Illa Indo da ta kalla ta ce, wa ya ce a yi mini girki ban fito ba? Shiru muka yi dukkaninmu. To a ji a sani, duk wata kankan da mutum zai yi ya tsaya iyakan wanda ya kwaso shi. Tsayuwa na gyara, da yake ma mutum ɗin ba shi ake wa girkin ba, ko kuma isar har ta kai kicin ɗin ma a hana mutane shigowa. Gabaki ɗaya ta taso mini kamar za ta dake ni. Kar ki ce za ki yi min, wallahi duka zan miki. Idanu na buɗe na ce, to duka kuma? Ta ce, me kike nufi? Shiru na ita kuma ta ci gaba da bambarinta kafin ta fita fu. Ɗakin ta zarce ta kira Tahir kan ya ja mini kunne me ya kai ni shiga kicin ina yi mata girki a ranar girkinta. Hakuri ya bata ya ce, kila ta taimaka miki ne a matsayinki na babba. To bana buƙatar taimakon, ka gaya mata. Kuma sai na ji ba'asin rashin kunyar da ta yi mini. Tsawa ya daka mata ya ce, kar ki kuskura ki koma gurin yarinyar nan. In dai kin kawo ƙara wurina din ina gaba da ku, to ya isa haka. Ƙid ya katse kiran, gane ɓacin ransa ya sa ta kasa komawa kicin ɗin. Tsaki ta ja ta cillar da wayar ta zauna tana huci. Shi kuma waya ta ya shiga kira, sai dai har ta ƙara sururinta ta katse ba ɗaga ba, ransa ya ƙara ɓaci. Na san rashin kunyar da ne wa Halima shi ya sa na ƙi ɗaga kiran shi. Kwafa ya ce zai koya mana hankali. Hakan ya ayyana a cikin zuciyarsa. Mun kammala girkinmu ne ko mun gama girki, komai ya yi mini yadda nake so. Babbar kula na cika musu da fefe cikin, na kuma cika wata madaidaiciya wadda nufi na zan baiwa maman Ummi ta kai wa mahaifiyar Tahir. Duk wani drinks da ke gidan sai da na ɗaukar musu kalar shi. Indo ta fitar mini zuwa wurin mota. Ɗaki na goma na gyara kaina na fito cikin dogon hijabi mai hannu. Wayata na ɗauko ta a ɗaki, ban ko tsaya duba ta ba na jefa ta jaka. Indo na wurin motar har lokacin sai da ta yi mini fatan sauka lafiya, sannan ta koma ciki tana mai murna a ranta yau Allah ya cece ta da zama da yunwa. Dan girkin Halima kowa sai ya ji jiki kafin ta gama. Gara ma Latifa tana yi duk da dai babu daɗi. Dan san bata iya girki mai daɗi ba, aƙalla za ta gama cikin lokaci. Basma kuwa ita take sakarwa girkin duk da sanin da ta yi mai gidan baya son hakan. Mun shiga asibitin, a ɗakin da Basma take yayyin Tahir na samu, yaya Lawan sai kuma baban Ummi. Na gaishe su da girmama kafin na gaida mai jikin da masu jinyar. Su yaya Lawan ɗin ne suka ce mini matan ai har sun shiga mota. Direba ya shigo da abincin da na kawo musu, na ce ai kuma ga abinci na kawo muku. Yaya Lawan ne kira matansa a waya ya ce su dawo. Sai ga su da murnar su muka tar juna, muka yi sallah muka koma aka zuzzuba abincin aka zuba wa mazan. Matar yaya Lawan sai faɗin irin canjawa da ni take, tana da a hanya ta haɗu da ni ma ba za ta gane ni ba. Sun gama suka yi harama da maman Ummi muka jero zuwa mota, take ce mini ba ƙaramin lada kika samu ba Ummul Khairi. Nan da baƙar yunwa muka zo da ita za mu koma, saboda yanayin hanya muke tsoron tafiyar dare. Murmushi ne na damƙa mata kula na ce ta kai wa Hajiya su Tahir. Na ƙara da cewa ya aka yi Tahir bai zo ba? Ta ce sai da suka zo aka kira shi ya ce baya kusa, domin kuwa yana da aiki sosai a asibitin. Dukan suka zauna na ajiye musu 10,000 na ce su sha mai, sai godiya suke na juya. Ban koma wurin Basma ba, inda direba ke jira na na isa.
Da shiga ta ya ja mota muka bar asibitin. Sai dare Tahir ya dawo, ina ɗakina ko abincin daren Halima ban fito ci ba, waya nake ta yi da 'yan uwana da su Laila da ƙawata Hafsa. Latifa ce ta leko ta ce mana ana kira na a falo. Bin bayan ta ne da kallo bayan ta fice kafin na miƙe. Hoda na ɗan shafa na fesa turare sannan na fito. Halima ana zaune ana kaɗa ƙafa, Latifa ma na zaune, haka zalika ogan. Gaishe shi ne ya amsa a cikin dakewa, don haka hannun kujera na ɗofa na mazaune na. Kallo na ya ce, me yasa dan Halima ta yi miki magana abinci sai kika ɗauke abincin gidan yau aka wuni haka aka wuni yau da yunwa? Faɗuwar gaba na yi jin zancensa, na shiru ina tattauna zancen saboda jin wani rainin hankali da aka yi mani. Cikin 'yar hasala ya ce, baki ji me nake magana a kai ba ne? Kawai sai na ji hawaye sun cika mini ido, tausayin kaina ya kama ni. Kallonsa ne muka haɗa ido, hawayen suka gangaro mini. Ban damu da in share su ba, na ce ni dama ai ba abincin gida ba a gida ne wa abincin ba. ‘Yan kankara da suka zo su na yi wa abincin, kuma ina gamawa na kai musu asibiti. Lura ne jikinsa ya yi sanyi, su kansu matan sun yi lakwas. Shiru falon ya ɗauka, wayarsa ta ɗauki kara, ya ɗauka cikin girmama ya soma magana. Hajiya ta, a inda na fahimci wayar tasu labari take bashi na aiken naman da ne mata. Ta nemi ya bani wayar sai ya miƙo mini. Godiya ta mini da sa albarka bayan na gaishe ta. Muna gama na miƙe na ajiye mishi wayarsa kusa da shi na wuce ɗakina. Ina kaggaba wulakancin da aka so yi min a cikin kishiyoyina. A daren na daɗe bacci bai ɗauke ni ba, ina tunanin irin wannan zama da nake fuskanta na ƙalubale a cikin aurena. Gashi auren nesa aka yi mini, yanzu da a garinmu nake inda iyayena da 'yan uwana suke. Da gari yana wayewa sai in tafi gidanmu ko gidan ɗaya daga cikin 'yan uwana. Na san sai dai ko ban faɗa musu damuwar da ke damuna ba, aƙalla za su sanya ni cikin farin ciki da zai mantar da ni damuwata. Hausawa suna cewa ya kamata a auren na gida ko baka ci ba idan ka ga ɗan uwanka sai ka ji daɗi. Rashin samun baccin da ban yi sosai ba ya sa ni makara daga sallah asuba. Domin kuwa sai da na gama tunane-tunane tukunna na kwanta, ko tashin daren da nake yi na yi sallah ban samu ba. Washe gari da na tashi, babana da mamana na kira muka gaisa, na ce mishi zan je gidan kawu. 11 na yi na fito, sai na fara gaida kawun sannan na koma wurin Hajiya. Na zauna dai kawai, amma ba magana take ba sai mai aikinta da ta shigo muka yi hira. Wuni na yi zungur har aka yi sallar magariba. Na yi da sallar isha'i Hajiya ta leko ta ce in fito in ci abinci. A ƙasa na zauna na kusa kammala cin abinci muryar tayi da nan ta sa ni ɗaga kaina. Fuskar shi a haɗe take kamar hadiri. Mai da kaina ƙasa ne na gaishe ya gaishe da Hajiya Hajara sannan ya dube ni. Zaman me kike yi har yanzu? Ƙara sunkuyar da kaina ne ina shirin tashi Hajiya ta yi magana. A'a so dangi ka bar ta ta ci abinci mana. Ai nan ma gida ne ko? Bai yi magana ba illa haɗe hannayensa da ya a ƙirjinsa. Kallon da yake bi na da shi ya sa jikina ɗaukar rawa. Na san ran maza a ɓace yake. Na kai kwanukan kicin na dawo sannan ne mata sai da safe. Har na fice ban ga tahowar shi ba. Ga mamaki na da shiga ta falon matan na samu dukkansu. Har da Basma wadda ba da labarin dawowarta. Ina tunanin bayan fita ta aka da ita. Gaishe ta ne tare da yi mata ya jiki ta amsa. Yanayinta na koda yaushe na wuce zan shiga ɗaki na ji muryar shi. Ina za ki? Ki zo kin maki zauna. Dawowa ne na nemi wuri na zauna. Shi ma ya zauna. Dafa da kuncinsa hannu biyu ya ɗauki mintoci kafin ya ɗago. Na tara ku ne domin na ja kowacen ku kunne, in kuma jaddada muku zaman da kuke kuna zama ƙarƙashina ne. Na haka dole in sa doka a bi. Ba wadda ta fi ƙarfi na dukkaninku. Ko me kuke son zama da ni, duk wacce take son zama da ni dole ta bi umarnina. Ba zan lamunci ci mini zarafi a cikin gidana ba, ba kuma zan ɗauki yawan faɗa ba. Dole kowaccenku ta zauna da 'yar uwarta lafiya. Sannan wace hujja ce ta sa ba a kai wa Basma abinci ba, alhalin kun san daga asibiti ta dawo ba ta da lafiya? Dukkaninmu muka yi shiru, har Halima mai nuna gadara ita isasshiya ce yau shiru kake ji kamar ruwa ya cinye ta. Da na fahimci ya kare faɗan, na ba shi haƙuri, miƙewa ya haye saman shi. Ni ma tashi ne na shige nawa ɗakin. Halima ke juyi bisa gadonta, maganar bacci Ya ɗauke ta ma bata taso ba a yau. Wani tururi ke tasowa a ƙasan zuciyarta, wai ita Tahir zai ta ya haɗa da waɗancan kucakan matan yana yi musu faɗa. Ai wannan wulakanci ne kuma ya wulaƙanta ta. Kullum cikin kashe kuɗaɗe take, amma har yau malaman sun kasa mata maganin matsalolinta. Zaune ta tashi, ƙirjinta na ci gaba da suya. Wallahi ba zai yiwu ba. Ba 'yar iskar da ta isa ta buga kanta a cikin gado, sai kuma ta dafe kan. Sai gabanin hudowar alfijir bacci ya awon gaba da ita, abin da ya ja mata muguwar makara. Tana farkawa toilet ta wuce ta ɗoro alwala. A gurguje ta yi sallah ta fita zuwa kicin. Zuciyarta na bugawa kada Tahir ya ci zarafinta a gaban matansa. Indo ta samu a gefe ta gama gyara kicin tana jiran mai girki. Dan doka ce daga mai gidan bai yarda mai aiki da girka abin da zai ci ba. Gaishe ta ta yi suka soma aiki. A daidai nan ogan ya fito. Fita yake sanyi, ganin dining wayan ya sa shi yin kwafa. Har yau Halima bata gama sanin shi ba. Ɗakin Basma ya fara shiga, suna zaune ita da mai kula da ita suna breakfast. Ya gaida matar wadda take kanwar mahaifin Basma. Tana shirin fita ya ce, "Yi zaman ki, ba daɗewa zan yi ba." Bata yarda ba, kwanukan da suka yi amfani da su ta shiga tattara, ta ce, "Ai na kammala, zan miƙa su kicin ne." Sai da ta fita ta ja musu ƙofar ya dubi Basma, "Ya jikin?" A hankali ta ce, "Da sauƙi. Daddy na ya ta neman wayarka ta ƙi shiga, shine ya kira ni yana tambaya ta lafiya." Ya ce, "Okay, bari in kira shi." Hannunsa ya sa aljihu ya ciro wayar. "Wa ya kawo muku abinci?" ya tambaya dan ya yi mamaki. Ko shi mai gidan ba a ajiye mishi ba, amma su suna ci. Kamar ba ta son magana ta ce, "Ummul Kairi ce ta kawo." Ummul Kairi? Ya ambaci sunan cikin mamaki. Lokacin kuma aka ɗaga wayar da ya kira cikin girmamawa ya soma gaishe da surukin nasa. Sai da ya amsa ya ce, "Jiya ba mu haɗu ba." Tahir ya ce, "I wallahi mun samu saɓani ne." Ya ce, "To dama na so mu zauna kan Basma. Ina so in kafa sharaɗi kan zamanta. Wajibi ne zamanta da matanka a guji abin da zai ɓata mata rai. Kamar yadda ka sani, ɓacin rai ke tado da ciwonta. Dan na yi mu wuce Abuja ta ƙi, kamar yadda ka ƙi raba mata gida da matanka. Ga Hajjo nan 'yar uwata ce za ta zauna da ita don taimaka mata." Duk yadda Tahir ya so yi magana kasawa ya don wani ɓacin rai ne ya ta so ya tokare ƙirjinsa. Har surukin nasa ya kashe wayarsa bai bi ta kan Basma ba, wadda tun daga ganin canjawar yanayinsa ta gane bai ji daɗin yadda Daddy ya faɗa masa magana ba. Fitowarsa da Latifa ya ci karo wadda ya nufi ɗakinta. Wucewa ya ta bi shi a baya tana faɗin, "Ni dai wallahi na gaji da horon yunwar da matan nan taka take mana. Duk ranar girkinta, ina dalili har ƙarfe 10 mutum bai yi breakfast ba?" Shi dai bai ce komai ba har suka shiga ɗakin nata. Bai jima ba ya fito ya bar ta da takaici. Ɗakinta ne kawai ya shiga, baya jimawa. Ko me yake yi a ɗakin sauran? Tekwafa bari ka ga ya shiga ɗakin waccan munafukar yarinyar da ta lura yana bata matsayi na musamman. Dan Halima ko da take tsula tsiyarta ba kowane lokaci yake ƙyale ta ba. Miƙewa ta yi ta bi shi ta ga lokacin da zai fito. Da ya shigo ɗaki na zaune ya same ni ina karyawa. Dan yanzu saboda cikin jikina bana juriyar yunwa. Na fito na ga babu alamun Halima, na shiga kicin ɗin na taimaka wa kaina. Na soma aikin kenan matar ƙanwar mahaifin Basma ta shigo. Cikin mutunci muka gaisa. Na Allah ruwan zafi nake so in dafa wa mara lafiya. Yunwa take ji. Ko tea ne in haɗa mata? Murmushi ne na ce, "Ba damuwa, bari in dafa mata." Godiya ta mani ta koma, ta dawo ɗauke da flask. Lipton na sa da kayan kamshi, sai da ya tafasa sosai na juye mata. Ta amsa tana godiya. Kunun gyaɗa na dama mai kyau, sai na yi farfesun kaza na kai wanda zai ishe ni ɗaki kafin na dawo na kwashe sauran zuwa ɗakin Basma. Da na ƙwanƙwasa matar ce ta buɗe, sai da na gaishe da Basma sannan na miƙa musu. Nan ma matar ce ta yi godiya. Sai da na wanka na gyara jikina cikin wani material fari mai zanen manyan fulawoyi. Ɗinkin doguwar riga. Rigar ta yi kyau a jikina, na zauna zaman kari. Ya shigo ya bi ni da kallo kafin ya sauke kai akan abin da nake ci. "Ya kike cin abinci a ɗaki bayan za a ci baki ɗaya?" Kai na langwaɓe, bana juriyar yunwa yanzu, shi yasa na shiga kicin ɗin na yi da kaina. Ya yi kyau, abin da ya faɗa kenan ya samu waje ya zauna. Ina kwana, na soma gaishe shi. Sai da ya amsa na tambaye shi yaushe zan tafi gida. Nan ba da jimawa ba, amsar da ya bani kenan.
Ina cin abinci na amma a takure nake don mayan idanuwansa da ke cikin farin gilas da ya kafe ni da su. Idanuwansa suna tasiri a jikina sosai. Shigar ƙananan kaya wanda duk hasadarka dole ka yabi Tayar. Dan wani kwarjini da Allah ya washi, ga cikar zati da iya ado na mazan da suke ji da kansu na wannan zamanin. Miƙewa ne da na gama don na samu guri in zauna. Taku ɗaya ne a na biyun ƙafata ta fiye tashi, wanda na fahimci da biyu yayi nan na tafi zan kifa ya taro ni. Hakan kuwa aka yi, na tafi zan kifa ya taro ni na faɗa jikin shi. Gabaki ɗaya kamshin turarensa ya mamaye ni. Wata ajiyar zuciya na fidda, hannuwansa ne ya dafa cikina ya ce, "Wai har yanzu babu ajiyata?" Ya faɗa cikin lumshe idanuwansa. Ƙoƙarin ƙwace kaina nake yi ina fahimtar da shi yau fa ba ni nake da alhakin hakan ba. Hannayena ya riƙe ya ci gaba da abin da ya ga dama. Sai dai ya buɗe ƙofar da aka yi gabaki ɗaya aka shigo ta sa ni ƙwace hannayena, jikina yana rawa. Latifa ce tsaye kanmu tana huci. Dan duk yanda ta so daurewa, kishi ya sa ta gwammace ko ma mai Tayar zai mata sai dai ya mata. Amma sai ta ga abin da yake sa shi daɗewa a ɗakin wannan shegiyar yarinyar da ta fi tsana a duk cikin kishiyoyin nata. Kuma gashi ta tabbatar da zarginta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Anim nake cewa a yi saurare lafiya.